Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A'indo Tantagaryar 'yar aiki, kashi na 11, wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta wallafa. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Mari ce take ɗawainiya da Indo yau kwana 3 kenan. A'indo ta warke tana komai, tagumi A'indo ta yi tana kallon Mari. A'indo ta ce, "Na gode sosai anti, Allah ya saka miki da alheri. Ba don ke ba na san da yanzu na wulla daga hannun mugun nan." Mari ce ta ce, "Dama ina so ne na tambaye ki, me haɗin ki da wannan azzalumin?" Nan ne ta buɗe baki ta ce, "Mijina ne." A'indo ta ba ta amsa. "Miji fa kika ce?" cewar Mari cike da mamaki da kuma razana. Murmushi A'indo ta yi sannan ta ba Mari labarinta. Sosai Mari ta yi dariya sannan ta tausaya ma A'indo, don tabbas jahilci na ɗawainiya da ita. Don da ba jahilci ai A'indo mace ce domin ta nuna wa tsara. Kuskure ɗaya aka yi da ba a ba ta ilimi ba kafin a aurar da ita. Tabbas tana da buƙatar taimako. Anti Mari, wallahi na tsani sojoji, amma sosai ina sha'awar nima na yi wannan aikin. Anti, ina son ilimi, ina sha'awar zama soja nima. To amma kin taɓa makaranta kuwa? Mari ta tambaye ta. Eh, na yi firamare a ƙauyenmu. Aisha, yanzu za ki iya aikin soja. Aikin soja fa sai da jarumta. Kuma kin ga da a ce ke ba matar aure ba ce zan iya taimaka miki. Amma kin ga ke matar aure ce. Wallahi anti da gaske nake, ina son zama jaruma. Ni ma don na ɗau fansar abin da aka yi min. Wallahi anti, ni kaina wani abin idan na yi sai na yi tunanin kamar ba ni da hankali. Ina son in yi hankali na yi ilimi ni ma na fito a soja. Murmushi Mari ta yi ta ce, "Kwanta ki huta." Sai da Indo ta yi kwana 5 aka sallamo ta. Sam Alasan bai yi tunanin ba ta gidan ba, domin a tunaninsa ita ke aikin da ya bata, tunda ana yin aikin kafin ya fito. Wannan ya sa baya sanin mai aikin. A'indo ta yi rama sai dai cimar da Mari ke kai mata a kwana 5 ta murmure. Kayan da Mari ta kawo mata ba ƙaramin bala'in kyau suke mata ba, sai dai duk sai ta ji ta a takure ba ta jin daɗinsu. Ta ji ƙarfin jikinta sosai, hakan ya sa suna dawowa gidan ta mai da kayanta na da. Kuma abin burgewa a cikin wannan ɗan zaman da Indo ta yi asibiti, ƙwararrun likitoci ne suka dinga duba hannunta inda aka maida mata shi daidai, hannunta ya koma daidai. Sannan suka ƙara ba ta wasu magungunan wanda za ta dinga sha zai yi saurin warkewa. Masha Allah, ba ƙaramin godiya Mari ta yi ma dakto ɗinta ba, domin shi ne ya yi wannan taimakon. Mina ce a zaune a saman ƙafar Alasan inda take faɗa masa abin da Mari ta yi mata saboda Indo. Ran Alasan a ɓace ya sa aka kira Mari da Indo a tare suka zo. Kallon tsana ya ga Indo sannan ya juya ga Mari ya ce, "Ke har kin isa kina ƙarƙashina ki nemi ci ma matata mutunci, har ki faɗa mata magana saboda wannan jakar. Wallahi kin ci darajar tsohonki, ba don haka ba, a yau ɗin nan da sai na kore ki. Ki je ki yi abin da ya kawo ki, ki tattara tsumman rayuwarki, ki bar min tawa, kar ki ƙara shiga al'amarin rayuwata, za ki iya tafiya." Fita Mari ta yi ranta ya ɓaci amma ta danne, sannan ya kai kallon shi ga Indo ya ce, Ki je ki gyara min ɗakina, sannan ina son ki sani. Kika sake kika yi kuskure sai kin gane shayi ruwa ne. Sannan ki tabbatar ba ki bar datti ko ɗaya ba. Ki gyara komai, ki wanke na wankewa, ki gyara na gyarawa. Wallahi idan kika yi kuskure sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Ɗakinsa ta je, duk an birkita ɗakin, amma kuma ta san an yi haka ne don ya wahalar da ita. Gyaran ɗakin ta fara da hannu ɗaya, ta share da ƙyar sannan ta dinga naɗe kayan. Banɗakinsa ta shiga, banɗakin ma har da TV ta hango a ɓangare guda. Ta ce wannan kafircin kam har ina. Ɓangare ɗayan kuma su kwamfuta ne da wasu takardu, banɗakin ya haɗu matuƙa. Gyara banɗakin ta yi duk da ba wani datti ya yi ba, sannan ta wanke kwamfuta ta ɗauka ta ga kamar ta ɗan yi dauɗa. Sai ta haɗa ruwa da kilin ta sa ta a cikin ruwan ta fara wanke ta. Sai da ta wanke kwamfutar da kyau sannan ta goge ta maida ma'ajinta. Sosai ta gyara ko'ina, duk ta gaji. Ga shi dama ba ta ida warwarewa ba Alasan ne ya shigo ɗakin. Ya wuce ban ɗaki don ɗaukan kwamfutar shi. Ai kuwa ya ga aika-aikar da Indo ta yi masa. Zaro idanu ya ce, "Menene haka?" Cikin razana da ƙarfi. Jiya ya siyo kwamfuta don ya sa wasu bayanai amma sai ga shi Indo ta wanke masa kwamfuta. Idanunsa suka riƙiƙa tsabar ɓacin rai. Ita kan Indo tuni ta tsure don ta san wataƙila ta yi laifi, ita kam ta san yau kashe ta zai yi. Wuri ɗaya ta tsamure cike da tsoro abin tausayi. Juyowa ya kalle ta, tuni ya ƙara jin wata tsanarta a ran shi. Wallahi na tsane ki, a yau zan yi ajalinki, uban kowa ma ya huta, ni ma na huta wuyan. Wuyanta ya kai ma cafka ta baya, ya riƙo ta ya fara janta har sai da ya sauko falo da ita ya fara marinta. Sannan ya jefar da ita. Allah ya taimake ta ba bisa karyayyen hannun ba ne ba. Kuka take sosai tana ba shi haƙuri a kan ya yafe mata. Ƙafafunsa ta riƙe hannu ɗaya ta ce, "Don Allah ka yi min rai, ka yi haƙuri idan na maka laifi." Nan ne ya fara zaginta, har tambaya kike, wato kin min laifi. A gidan uban wa kika taɓa ganin an wanke kwamfuta? Duk Mina na tsaye tana kallon su tana dariyar jin daɗin bugun da yake ma Indo, ita kan Indo neman gudu ta yi don ta ceci kanta. Ganin haka ran Alasan ya ƙara tunzura ya ƙara danƙo wuyanta ta baya. Da ƙarfi ya buga kanta da bango, wata irin razananniyar ƙara Indo ta buga. Sai ga ta ta faɗi, jini ya fara zuba daga goshinta. Salati ya ji an buga daga bayan shi wanda ya matuƙar razana shi, juyawar da zai yi ai kuwa wa zai gani idan ba hajiyarsa ba, wato mominsa. A matuƙar ruɗuwa da firgita ya zaro idanu, da gudu Hajiya ta ƙaraso ita da Mari don dama a tare suka shigo. Tallafowa Indo Hajiya ta yi ta fara jijjiga ta tana ambatar sunanta, amma ina, Indo ta riga ta suma. Mari, don Allah taimaka mu kai ta asibiti, Hajiya ta ce. Ɗaukan Indo suka yi aka kai ta wani asibiti daban ba wancan ba. Taimakon gaggawa aka ba Indo, awa ɗaya aka ɗauka a kanta sannan aka samo ta farfaɗo, amma kuma ga dukkan alamu akwai matsala a kanta. Domin kuwa har ƙwaƙwalwarta likitoci suna tsoro idan ba ta samu matsala ba, saboda buguwar da ta yi da ƙarfi ne da ƙarfi ne. Hajiya na hawaye ta dafa Mari ta ce, "Na gode ‘yata da kika kira ni, amma don Allah ki faɗa min gaskiyar duk abin da kika sani ana yi mata a gidan nan. Domin na tambaye ki a waya kin ce sai dai na zo, to ki faɗa min yanzu." Sauke ajiyar zuciya Mari ta yi ta faɗa ma Hajiya duk wani abin da ta sani. Goge hawaye Hajiya ta yi, tabbas sun yi kuskuren yin wannan haɗin. Ashe haka Alasan yake, ba shi da imani, tabbas zai gane kuren shi. Dafa Mari Hajiya ta yi sannan ta ce, "Mari, ki kula min da Indo, zan je na dawo." Fita Hajiya ta yi ta shiga taxi gidan Alasan ta koma. Yana falo har yanzu yana nan inda yake.
Mina kam ta gudu ta bar shi don tsoro tunda ta fahimci Hajiyarsa ce ta zo. A tsaye Hajiya ta iske shi, ba ta ko mashi magana ba, ta ba shi takarda da biro ta ce, "Amshi ka saki A'indo a yanzun nan, idan kwa ka ƙi bin umarni na zan iya tsine maka." Hannu na rawa ya amsa ya rubuta Indo saki ɗaya, ba Hajiya takardar hannu na rawa. "Mom, don Allah tsaya ki ji." Ya isa ta tsayar da shi. Hajiya ta yi a tsawace ta ce, "A yau ka nuna mana mu ba mu isa da kai ba, cewa nake ko kashi muka aura maka za ka zauna da shi ba tare da ka zalunce shi ba, bare ɗan adam. Ni ba zan maka baki ba, amma ka sani alhakin baiwar Allah nan kaɗai ya ishe ka, yanzu sai ka yi abin da ka ga dama. A'indo insha Allahu ta rabu da kai har abada." Hajiya na gama faɗar haka ta bar gidan ta nufi asibiti. Amma tana zuwa asibitin ta tarar da mummunan labari. Zaune suke daga ita har Mari gaban doctor inda yake musu bayani game da matsalar A'indo. Doctor ya ce, "A gaskiya a yadda ta bugu mun yi tunanin ma za ta samu matsala a ƙwaƙwalwarta, amma kuma sai muka samu akasin haka. Sai dai inda matsalar take shi ne idan har ba a bari mata abin da ba ta so ba, zuciyarta na gab da kamuwa da ciwo, don haka a kiyaye abin da zai dinga ɓata mata rai." Sauke ajiyar zuciya Hajiya ta yi don a yanda ta ji doctor ya fara magana ta yi tunanin wani mummunan abu ne ya kuma samun A'indo. Duk a Faransanci doctor ke musu bayani, su ma a yaren suke maida masa cewar yaushe za a sallame su, ya ce yau ma za su iya tafiya. A gadon asibiti Hajiya zaune, A'indo na kusa da ita cike da kukan farin ciki. Yayin da Mari ke ɓangare ɗaya a tsaye, A'indo ta tashi ta ɗan dafa goshinta da ya ɗan sara mata gurin har ya ɗan kumbura. Hajiya ce ta taimaka mata ta zauna. A'indo ta rungume Hajiya ta fara kuka tana faɗin, "Hajiya, don Allah ki taimaka ki raba ni da ɗanki, wallahi kashe ni zai yi, ba na son shi, a raba auren nan." Tausayi ta ba Hajiya ganin yadda Indo ta lalace ta rame, share mata hawaye Hajiya ta yi ta ce, "Na ji A'indo, amma sai kin yi min alƙawarin za ki yi duk abin da na ce ki yi sannan za ki natsu ki yi." Saurin ɗaga kai A'indo ta yi ta ce, "Hajiya, wallahi na yarda zan nutsu, ai na ma nutsu wallahi Hajiya, zan yi duk abin da kika ce na yi." "Good, hakan ya yi kyau," Hajiya ta ce da ita. "Zan sa Alasan ya sake ki amma sai kin yi karatu. Amma idan ba haka ba to sai dai na maido ki gidan shi." "Wallahi Hajiya zan yi kowane irin karatu ne in dai za ki raba ni da shi." Hajiya da ke kallon ta Mari ta ce, "To Mari, ba abin da zan ce da ke sai Allah ya yi miki albarka. Kuma aikin da kika yi na gode sosai da kika sa min ido a kansu kamar yadda na sa ki. Yanzu za mu je gidan Alhaji da yake a nan za mu kwana, a can washegari za mu koma Nijar." Murmushi Mari ta yi ta ce, "Ba komai Hajiya, ai kuwa uwa uwa ce, don haka kar ki damu." Murmushi Hajiya ta yi ta yaba hankalin Mari. Mari dai 'yar ƙawarta ce da ta rasu shekaru 2 da suka wuce. 'Yar gidan Alhaji Usman ce, mai kuɗi ne a Nijar, shi ma garin Zindar yake. Mari bazawara ce don ta taɓa yin aure shi ne lokacin da za ta je ƙarin ilimi a kan aikinta na soja, sai kuma aka yi sa'a Alasan ne zai ƙara ba ta horo. Hakan ya sa Hajiya ta kira shi ta ce ya kular mata da ita, sannan ta sa ita kuma ta dinga sa ido a kan A'indo, duk da bata faɗa mata cewar matan Alasan ba ce, amma ta ce yarinyar 'yar uwarta ce. Wannan dalili ya sa duk motsin A'indo a idon Mari ake yi. "To Hajiya, ni zan koma bakin aiki insha Allah, ni ma a satin nan zan komo Nijar. Idan na je zan je can Hajiya saboda akwai magana ma mai mahimmanci da nake son mu yi." Sannan ta dafa Indo ta ce, "To ƙanwata, Allah ya baki lafiya, Sai mun haɗu a can gida Nijar idan Allah ya kai mu. Murmushi A'indo ta yi sannan suka rungume juna. Mari ta tafi ta kai bakin ƙofa, A'indo ta ce, "Anti, ya zancen mu? Da gaske fa nake, a yanzu burina ni kenan." Murmushi ita ma Mari ta yi ta ce, "Kar ki damu, insha Allah burinki zai cika, ki yi ƙoƙari ki warke kuma ki dage ki samu ilimi tukunna." Mari na gama faɗar haka ta fita. Indo ta ƙara rungume Hajiya ta yi tana sauke ajiyar zuciya. Ko da dakto ya zo ya dudduba ta sannan ya sallame ta tare da rubuta mata wasu magunguna. A gidan Alhaji da ke garin suka kwana, washegari jirgin su ya ɗaga domin tun a lokacin an gama yin shirye-shiryen tafiyarsu. Gaba ɗaya Alhassan ya ruɗe, ya razana, ya rasa abin da ke mishi daɗi. Farin cikinsa guda ne idan ya tuna cewa yanzu fa ya rabu da wannan jakar kuma jahila. Yanzu burinsa ɗaya shine ya shawo kan iyayensa su yafe mishi, sannan su aura masa Mina. Wannan ne kaɗai matsalar shi. Bayan su Hajiya sun sauka aka zo ɗaukan su da mota. Abin mamaki da Indo ta iske bai wuce yadda ta tarar da 'yar uwarta Husaina ba. Ta fito daga Islamiyya ta fara nutsuwa. Ita kanta Husaina da gudu ta zo ta tarbi A'indo tana murna da farin ciki, tare da mamakin ramar da Indo ta yi. Amma jin Hajiya ta ce ya a hankali Husaina, A'indo karaya ce ke gare ta, sai ta ja baya ta tsaya. Hawaye ne suka fara zuba a idanunta ta ce, "Me haka Hassana, ya aka yi kika karye, me ya same ki haka?" Dafa ta Hajiya ta yi ta ce, "Husaina, ki bar ta mana ta huta, daga baya kun yi magana." Kama hannun A'indo Husaina ta yi suka fice ɗakin su wanda a yanzu aka ƙara gyara shi, komai akwai a ciki. Su ɗin tamkar 'yan gida aka ɗauke su, ba 'yan aiki ba, don haka AC ma aka sa a cikin ɗakin nasu. Komai akwai. Hajiya ta kalla A'indo ta ce, "A'indo, je ki huta har zuwa anjima." A ɗakin su zaune A'indo ke tambayar Rabi'u Daudu. Husaina ta ce ya tafi hutu. Husaina matsa ma Indo ta yi ta faɗa mata abin da ke faruwa da ita. Da ta koma haka Indo ba ta ɓoye mata komai ba, ta faɗa mata duk wahalar da ta sha a gidan Alasan. Kuka Husaina ke yi har da shishsheƙa tana tsine ma Alasan. Sannan daga baya ta share hawayenta ta ce, "A'indo shi ya sa na nutsu na shiga Islamiyya, a yanzu haka Hajiya har makaranta ta sa ni. Wallahi na tsaya na yi tunani ba komai ke ɗawainiya da mu ba illa jahilci. Don wallahi da a ce a waye muke babu wanda ya isa ko wacce ta isa ta wulaƙanta mu. A'indo, a tafiyar ku na haɗu da Mansur. Ganinsa na farko da na yi na ji ina bala'in son shi, amma sai me ranar da na fito domin a yanzu kusan kullum sai na zauna ƙofar wannan gidan don na gan shi na ji daɗi saboda ɗan gidan nan ne da yake gaba da mu kaɗan, amma sai me ranar da na gan shi shi da wata yarinya a tunanina ƙanwarsa ce, a nawa jahilcin sai na je na tare shi na ce ina son shi don Allah ya so ni, amma sai mai ji na ya kwaɗa min mari tare da zagina na uwa na uba, tare da cewa mai zai da irina 'yar ƙauye kuma jahila marar aji. Ya nuna min budurwarsa wadda daga gani 'yar masu kuɗi ce kuma wayayyiya mai ilimi ce, ita ce matar da zai aura. Don haka ba shi ba ko mai gadin gidansu ya wuce ajina. A ranar na yi kuka hankalina ya tashi, sannan a ranar na tsani kaina da na tsaya na nemi ilimi da hakan duk bai ba. Bayan shirme da jahilcin da na zuba wallahi a yanzu kar ki so ki ji yadda nutsuwa ke zo min. Don Allah Indo ke ma ki nutsu mu nemi ilimi mu huce takaici. Rungume juna suka yi suna kuka. A'indo ta ce, "Insha Allah na miki alƙawarin neman ilimi nima Sai mun zama waɗanda al'umma za su yi alfahari da su a nan gaba. Husaina, ni dama tun kafin ki min maganar ilimi na yi wa kaina karatun ta nutsu. Husaina, a yau burina bai wuce na zama ni ma wata babbar soja ba. Zaro idanu Husaina ta yi ta ce, "Kiya Indo, ki rufa ma kanki asiri, ina ke ina wani zama soja, aikin soja ai na maza ne, ina laifin ma ki ce likita kamar yadda nake da buri. Za ki yi mamaki kuwa, amma alƙawari na ɗauka insha Allah sai na yi soja." Murmushi suka yi sannan suka haɗa hannuwan juna suka fara magana a tare kamar haka cewa mun yi alƙawari sai mun cika burinmu insha Allah. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna A'indo, wanda wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.